Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Har kullum naku Abu Abdullah Mubarak Abubakar. So yau ma ga mu a cikin OnPassive. OnPassive. Har kullum insha Allah mun samu abubuwan da ya kamata mu kawo muku game da abubuwan da suka zama online. Muka yi ƙoƙari mu nuna muku wayannan abubuwa sabida ganin yanda yanzu in muka duba za mu ga gaba ɗaya world tana canzawa akan kuma mu ce an riga an canza, komi ya koma networking. So don haka da abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya bamu iko muka gano, so muka yi ƙoƙari mu yaɗawa al'umma. Wanda ya ga yana da ra'ayi shi ma zai iya shiga, wanda kuma ya ga ba shi da ra'ayi zai iya bari. Amma dai in ma baka shiga ba yanzu, in dai har kana rayuwa a cikin duniya, nan gaba dolen ka sai ka yi amfani da irin wa'annan abubuwa. Abu da ya fi dacewa shine tun yanzu ka shiga a dama da kai kafin a kai lokacin da za a tilasta ka da shiga dole. Mutanenmu da dama, especially 'yan uwana 'yan arewa, za ka ga abubuwa kowa ana ta magana a duniya gaba ɗaya cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Mutum zai ɗauka wannan abun kamar wani abin da za a cutar da shi ne ake gaya mai. So amma at the end of the time sai kaga kuma yana ta shan wahala kafin ya iya yin irin wa'annan abubuwa. Like in zan ba da misali yanzu, kamar irin in muka ɗauka lokacin da aka yi ta maganan NIN, National ID card, mutane suna ɗaukan shi kamar wani abu ne wanda ba shi da amfani. But at the end of the time sai ya zamanto in za ka yi shi ma sai ka sha wahala, bayan sai ka sha wahala kuma sai ka biya kuɗi, and you must do it. Dole sai ka yi shi in kana so ka yi rayuwa yanda kake so. So irin wa'annan abubuwa da dama in za mu lissafo suna da yawa, wa'anda mutane lokacin da za a ce ku yi sai ka ga mutum yana ganin kaman wani abin cutarwa ne, amma a ƙarshe kuma sai ya zo yana ba shi wahala. So don haka wannan OnPassive ɗin yana da kyau ka yi rijista a yanzu, duk da kasancewar ba a riga an fara activation ba, amma ka yi rijista tun da yanzu free ne. So idan wannan bidiyon a YouTube kake kallon shi, ka duba description na wannan video ɗin, za ka ga link na yin registration. Sa'annan akwai video wanda na yi na nuna yadda ake registration, akwai video yadda za ka yi ka zama affiliate, sa'annan kuma akwai video yadda za ka yi ka yi register a kan Onnet. So OnPassive, ina baka shawara hatta 'ya'yanka ka buɗe musu email, ka yi musu rijista na OnPassive a yanzu. Duk wasu 'yan uwanka ka yi ƙoƙari a matsayinka da kai da ka riga ka fahimci wannan tsari ɗin, ka yi ƙoƙari ka yi encouraging ɗinsu a kan su yi rijista a wannan moment ɗin, domin maybe yanzu nan gaba tsarin ya canza ya zamanto hatta registration you can't do it without paying any amount. So maybe nan gaba dole sai ka biya kafin ka iya registration. So for now it is free registration. So don haka abinda zan nuni a kan shi yanzu shine za mu shiga ku ga wasu abubuwa da suke yanzu haka sun fara functioning a cikin OnPassive. Yanzu idan muka duba, in muka je nan, in muka duba wannan sign ɗin, ga wani waje ne wanda yake fluctuating, ga shi nan za ku gan shi yana ɗan kawowa yana ɗaukewa. So in ka taɓa wajen nan za ka ga ya kawo maka waje kamar haka. So idan ya kawo maka waje kamar haka, za ka ga gashi nan a nan an nuna maka ga dashboard, ga Omail, sa'annan ga Onnet, ga O Trim. So wayannan waje Kamar yadda muka sani, dashboard dai in ka taɓa shi zai kai ka main account naka ne. So shi kuma Omail, in ka taɓa shi, bari ka ga, zai fito maka yadda ka san in ka shiga Gmail ɗinka yadda yake nunawa. Haka shi ma wannan za ka ga ya nuna maka. Ga shi ne yadda kamar yadda kuke gani ya fito mana da shi. In kana da messages a nan za ka gansu. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan, "Welcome to". So kun gani, ga shi inbox, ga abubuwa nan. Yanda Gmail ɗinka yake, haka shi ma wannan ɓangaren yake. So wannan ana nuna maka cewa lallai OnPassive ya zo da tsarurruka masu yawa. Email ɗinka zai iya dawowa nan, komai naka in an turo maka a nan, kuma ba free zai zamanto ba. Komi idan kai idan an riga an yi launching, za ka dinga samun kuɗi da shi. So sa'an nan kuma shi wannan zai baka dama za ka iya tura SMS kamar yadda ka sani, za ka iya tura pictures, za ka iya tura hoto, za ka iya yin video da wanda kake so ka yi magana da shi through Omail. Through Omail za ka iya yin magana da mutum like video call. Sa'an nan kuma akwai abubuwa da dama wanda za ka iya ajiyewa, like files, like folders, like duk wasu abubuwa dai da ka san kana yi da Gmail ɗinka. So a Najeriya mu ne za ka ga mutum bai wani damu da irin abubuwan da suka shafi Gmail ba, za ka ga baya cika amfani da su. So amma inda za ka ɗan fita waje, za ka zo ka samu. So anything, duk abubuwan da za ka yi, za ka ga ya fi maka sauƙi ka yi amfani da email. So ka tura mutum sharp sharp abu, ko da duk girman shi, duk wani abu kawai ka tura mai, zai shi ma ya tura maka, za ka yi communicating, za ka yi mene mene da Gmail. So shi ma Omail is like that, za ka iya yin abubuwa da shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan, "Hi Abubakar Mubarak Ali, welcome to the Omail family." Gashi nan za ka iya karantawa, "You are a menene valued member to us. Omail is an encrypted webmail platform." So gashi nan dai za ka iya karantawa ka ga irin yanayin yadda abubuwa suke a wajen. Enjoying outstanding features. So ga shi za ka ga create, score dot, manage message, out, follow up. So duka waɗannan abubuwa ne da suka shafi Omail. Ga secure, store, organize, yes, more. Za ka taɓa and more ɗin nan ka ga abubuwan da suke wajen duka suna nan. So don haka wannan waje ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Muna nan muna ta dubawa da abubuwan da muka gano, in muka harhaɗa duka za mu bayyana muku. Gashi nan video mail. Video mail ɗin nan za ka iya yin video direct kamar yadda nake magana da ku da wanda kake so ka emailing da shi. Ga video email team, unlimited storage inda za ka ajiye abubuwanka, unlimited sending, babu adadi na wanda za ka tura ma, text to speech. So za ka iya yin magana da mutum ka voice ka tura mai through mail ɗin nan. So duba, duka wa'annan suna ciki fa, ka duba ka gani. Ga nan speech to text, smart reply, my email dashboard, personalized folder, folder lock. So duka wa'annan abu ne wanda ya shafi cikin Omail ɗinka. Best regards. So don haka muke gaya muku cewa lalle mutum kada yi wasa da wannan OnPassive ɗin. So ya sha yana kunshe da abubuwa masu yawa wanda a hankali a hankali idan muka gano su, so abin ne yana da yawa gaskiya, sai mutum ya tsaya ƙwarai kafin ya iya gano wasu abubuwan. So don haka a hankali a hankali dai Amma dai abin da muke kira ga mutane shine a samu a yi rijista ɗin. So yanzu idan muka koma misali wajen da aka sa Onet, bari mu koma Onet ku ga yanda dama na gaya muku kaman Facebook haka yake shi Onet, kaman Facebook haka yake. So Onet ga shi nan, sorry, Onet ga shi kamar yadda na faɗa muku. In ka shiga Onet ɗinka, oh sorry, ga Onet ga shi nan. Yanzu Onet ɗin nan, I'm sorry please. So Onet nake so in nuna mana, gashi nan, wannan shine Onet. So idan muka shige shi misali, a wancan bidiyon da na yi lokacin network ya iya bani dama in shiga ciki. So but now bari mu gani, ya log out ɗina, bari in yi log in. Yauwa, gashi nan na yi login kamar yadda kuke gani. So nan shine yanda fuskan site ɗin yake. So nan za ku gashi nan Abubakar Mubarak Aliyu public, kamar yadda yake a Facebook ɗinka. Zaka ga share your thought. So nan za ka iya rubuta duk abin da kake so, misali duk abin da kake so, kuma za ka iya editing ɗin shi, ka yi menene, ka adding photo ne ko kuma video, duka za ka iya adding. Yanzu bari in yi misali ku gani. Bari in ce, bari in yi magana akan Live Good. Bari in ce Live Good is the best affiliate marketing in the world. So yanzu gashi nan na rubuta. Misali in ina so zan yi bold ɗin shi, zan yi bold ɗin rubutun nan gashi misali. So duka wani abun da kake so ka yi, so in kana so za ka underline. So wa'annan abubuwa duka dai kamar yadda kuka sani a kwamfuta za ka iya yin editing abunka. So misali word ɗin nan zan iya shi ma bold ɗin shi. So yanda dai kuka gani. So misali kuma ina so in sa hoto, zan iya shiga nan inda aka sa add photos slash video, zan iya shiga. So sai in shiga file ɗina, in ɗauko wani hoton da nake so in sa a ciki. So like yanzu bari in ce ina so in ɗauki wani hoto da ya shafi Live Good, wanda ya shafi Live Good. So let me enter screenshot misali, ko kuma enter WhatsApp. Gashi nan kuna gani. Yanzu misali bari in ɗauki wani hoto da ya shafi Live Good, bari in ɗauki wannan. So zai shiga kamar haka. Gashi nan kun ga gashi nan post now. Kawai sai in taɓa post, sai in jira shi ya buɗe. Masha Allah. So gashi nan ya abun nan. Bari in gani, bari in refreshing mu ga me zai nuna mana. So gaskiya in dai kai ba mai iya jure kallon videos ba ne online, harkoki ba naka ba ne. So gashi, bari ya gama loading mu gani.
Yauwa, ya loading. Yauwa, so kun ga abin da na posting. Na rubuta "Live Good is the best affiliate marketing in the world." So sai na ɗauko wannan hoton na sa, wanda yake nuna cewa gashi nan 2047.50 per month. So wannan kun gani gashi nan, idan aka yi liking zan gani a nan, in ka yi messaging zan gani a nan, in aka yi sharing zan gani a nan. So gashi nan kamar da yadda kuka san Facebook haka yake. So but wannan idan aka riga aka fara activities zai zamanto is not free, ba free bane za ka yi, duk abubuwan da za ka yi ba free bane, so za a dinga biyan ka. So OnPassive, kun ga kamar wannan Millennial ɗin nan, subhanallah, gashi nan in kuka duba za ku ga shi ma ya yi posting wannan abin nan ɗin. So don nan mutane ne ga su nan kuna gani, mutane duka waɗanda sun riga sun rijista da OnPassive kuma sun zama on it. So in kana so kai ma za ka yi misali, kuma mutum ka ga misali kana so ka yi requesting ɗin wani, kamar wannan ina so in requesting ɗin shi. So zan taɓa kan hoton shi ne like that, zai buɗe min profile ɗin shi. So sai in zo in sa add friend, add friend. So idan na sa zai ga cewa na requesting ɗin shi as a friend, so zai iya accepting. Yanzu ga shi ina da notification guda ɗaya, bari mu shiga mu ga menene. So ga shi nan, "Sabita Swam accept your friend request." So wannan ta accepting ɗina as a friend. So we are friend now with her. So wannan shine yanda abin yake, kuma ba shi da wani wahala. So don haka kai ma za ka iya zama me yake da suna on it domin ka fara benefiting ko kuma ka gane yadda abin yake a yanzu, so that nan gaba ba zai zama maka da wani wahala ba. So ina fatan kun ga wannan ɓangaren. This is for today. Kamar yadda na faɗa, wannan channel ɗin jaririn channel ne. Ina fatan za ku yi min subscribing a wannan channel ɗin domin in samu ya growing, kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ya dace akan wannan channel ɗin game da internet. Na gode, sai wani lokaci.